To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun wasu 'yan ta'adda sun kai wani mummunan hari inda suka yi ma sojoji kwanton ɓauna a jihar Kebbi, wanda aƙalla sun kashe sojoji guda tara, sannan kuma sun kashe ɗan sanda guda ɗaya. Abin da zai baka haushi shine ko da wane lokaci za ka ga jami'an tsaron Najeriya suna yunƙuri lalle su tabbatar da cewar sun fatattaki wa'innan 'yan ta'adda. To amma kuma babban matsalan da ake samu shine wa'innan mutane wanda ake kira da informer, inda ko da wane lokaci su suna zaune a cikin gari suna ba wa'incan ɓarayin daji sirrin sojoji da kuma 'yan sanda da 'yan sa kai, wanda duk lokacin da sojoji suka yi yunƙuri lallai su je su ga sun kai hari domin sun kashe wa'incan 'yan ta'adda, sai ka ga su irin wa'innan munafukai lalle sun kira su a waya sun gaya musu, wanda kuma sai ka ga kafin sojoji su kai wajen wa'innan 'yan ta'adda, su kuma 'yan ta'addan sun samu guri sun kwakwanta a cikin daji, wanda kuma take yanke za su kama su su kashe su. Amma dai ko da wane lokaci muna kira ga wa'innan mutane azzalumai da kuma infomomi masu taimaka musu, to lallai su tuba su daina wannan abin da suke. Lallai sun san abu ne ba mai kyau ba, abu ne wanda suka san cewar tun a duniya fa duk wanda ya kuskura ya shiga hannun jami'an tsaro lallai fa zai ga wulaƙanci wanda bai taɓa tunanin zai gan shi ba. Amma kuma saboda tsabar taurin kai, a haka mutanen nan kullum suke kawo wannan hare-hare, suna yin garkuwa da mutane, inda kuma za ka ga sun tilasta cewar lallai sai an ba su kuɗin da ya kai kimanin miliyan kaza, wanda kuma za ka ga ko da an ɗauki wannan kuɗin fansa an ba su wa'innan mutane, ba za ka kuɓuce daga sharrinsu ba, domin mafi sharri daga cikin 'yan bindigan nan su ne wanda za ka ga sun bi mutum har cikin gidansa sun yi garkuwa da shi. Wanda kuma duk ɗan bindigan da aka ce ya riga ya biyo ka gida, to lalle da matuƙar wahala ya iya barin ka a raye, domin ko da ya zo ya sace ka ya tafi da kai wani guri, an ɗauki kuɗin fansa an bashi, to lalle watan wata rana zai iya dawowa, domin duk wani ɗan bindiga da ka ga lalle ya zo gidanka, to lalle fa akwai sa hannun wani na kusa da kai, ko dai maƙocinka ko kuma wani ɗan uwanka ko kuma wani wanda yake cikin gidanka, domin lalle haka tana faruwa. Domin a ƙasar nan tamu ne Najeriya aka samu wani matashi wanda ya garkuwa da mahaifinsa a jihar Katsina, kuma ya yi garkuwa da shi ne lalle shi ma domin ya samu kuɗaɗen shiga, wanda kuma daga baya asirinsa ya tonu. Kuma shi kanshi wannan matashi wanda ya garkuwa da mahaifinsa a jihar Katsina a wancan lokaci, lalle sun ɗan samu matsala da yayansa, inda ya buƙaci yayansa lalle ya ara mai kuɗaɗe domin ya samu ya noma. Sai yayansa ya nuna cewar lalle shi fa ba zai bashi kuɗin da zai noma ba. Ganin haka wannan matashi sai ya tafi wajen wani maƙocinsu, inda ya ce don Allah ya taimake shi da kuɗaɗe domin yana son ya yi noma kuma yana son ya ɗan kama kasuwanci. Sai wannan maƙocin nasa yake cewa lallai na ji an ce yanzu baka shiri da babanka, to ina so lalle ka ba mu haɗin kai. In har ka ba mu haɗin kai, to lalle za mu sace mahaifinka, sannan kuma zan baka kuɗi wanda za ka yi noma kuma har ka je ka fara kasuwanci. Inda kuma wannan matashi bai tsaya wata wata ba, sai ya amsa ma wannan ɗan bindiga, inda kuma daga baya sai matashin ya ce to ai lalle gidanmu ba zai taɓa shigowa gare ku ba, saboda ni na riga na san babanmu ya yi ma gidan nan kafe-kafe, wanda lalle duk wani mugu bai isa ya shiga wannan gida ba. Sai wannan ɗan bindigan ya ce lalle ni ka ƙyale ni, na san yadda zan yi ma wannan gidan mahaifin naku. Inda wannan ɗan bindiga ya je wajen malaman tsubbu da kuma bokaye, inda ya karɓo wasu kaya na tsafe-tsafe take yanke, sannan kuma ya ba wannan matashi, inda ya ce lalle ka shiga ta cikin gidanku, ka haura bayan gida, ka binne wa'annan layoyi. Wanda kuma a wannan lokaci haka wannan matashi baccin ya je ya binne wannan layoyi. Daga nan wannan shugaban 'yan bindiga lalle ya je ya gayyato abokansa wanda suke wannan harka na garkuwa da mutane, inda take yanke suka zo suka ɗauke wannan dattijo. To bayan kuma an sace wannan dattijo a wancan lokaci, daga nan shi kuma wannan Matashi sai ya zo ya gaya ma yayansa cewar in Allah ya so ya yarda kwanan nan zaka gani da kuɗi masu tarin yawa, tunda dai kai ka ƙi ka ara min kuɗin da zan yi noma kuma sannan in kama sana'a. Daga nan haka shi kuma wannan yayan nasa bai tsaya wata wata ba, inda ya wuce ofishin 'yan sanda ya gaya musu lalle ga fa abin da ke faruwa, an sace mahaifinmu yau kimanin sati ɗaya kenan, sannan kuma ƙanina ya zo yana min ikirarin cewa lalle zan gan shi da kuɗi mai tarin yawa, wanda kuma ni na san bai sana'ar komai, sannan kuma bai da wata hanya da zai samu kuɗi. Don haka ina zargin cewar lalle shine ya sace mahaifinmu. Wanda a wannan lokaci jami'an 'yan sanda na jihar Katsina ba su tsaya wata wata ba, inda aka ƙoƙari aka je aka kamo wannan matashi, baccin kuma an kamo shi aka fara gudanar da bincike a kansa. To amma da yake lalle inda suke ƙauye ne, yaki maganar yadda ya kamata ya faɗi gaskiya yake faɗa. Da dalilin haka lalle 'yan sandan ƙauyen nan sai suka ɗauko shi, inda aka kawo shi ta CID na jihar Katsina. To nan fa ne da ya ji wahala sai ya fito ya bayani kuru-kuru cewar lalle abin da yake nufi da wannan kalmar cewar zai samu kuɗi mai yawa, lalle lalle mahaifin nan nashi shine yasa aka yi garkuwa da shi, inda kuma ya faɗi dalilan da yasa aka sace wannan mahaifi nasa, wanda kuma a ƙarshe lalle sai da aka ba da kuɗin fansa sannan aka saki wannan mahaifi nasa. Shi kuma wannan matashi take yanke aka kama shi. Sai dai ko da wani lokaci dama mukan fito kuru-kuru mukan gaya wa matasa lalle ka tashi ka nemi aikin yi, kuma duk wanda ya rena kaɗan dama ko da wani lokaci zai sata, sannan kuma duk wanda ya kuskura ya je ya ɗauki kayan wani a ƙarshe zai zo ya dana sani, domin lalle a yau ka wayi gari kana sana'a kana neman na kanka, shin ya rayuwarka ta cika? To ina kuma ka ce lalle ka dogara cewa za ka ɗauki kayan wani, kuma kai da ake ganin ka a matsayinka na matashi wanda ya kamata lalle a ce ka tashi ka taimaki rayuwanka kuma ka taimaki iyayenka, amma kuma a ce lalle an haife ka daga baya kuma ya zamanto lalle kai ne za ka zo ka haɗa baki da 'yan bindiga a ce an sace iyayenka, ko kuma a'a ka wayi gari a ce lalle ka kashe iyayenka saboda wani abun duniya. Irin wannan fa abubuwan duka suna faruwa, domin ko a kwanakin baya kuna ganin haka ta taɓa faruwa a jihar Neja, inda wani matashi ya je ya ɗebo fetur haka kawai ya banka ma mahaifinsa wuta, wanda kuma mahaifinsa take yanke ya ƙone. Sai dai kafin mahaifin nasa ya mutu, shi ma a wannan lokaci ya fito ya gaya ma jami'an tsaro halin da ya tsinci kanshi ciki, inda ya ce lalle ɗan ɗansa ne ya sa mishi fetur ya watsa mai a jikinsa, sannan kuma ya bi da wuta ya ƙona shi, wanda kuma ya ce lallai ya sa kaya kala kaza. A wannan lokaci jami'an tsaro suka fara bincike, baccin kuma an je wani asibiti sai a gano ɗan ɗan nasa lallai yana kwance a wannan asibiti inda ake duba mai jikinsa, baccin shi ma da ya ƙona mahaifinsa shi ma a wannan lokaci lallai wutan nan ta riga ta taɓa shi. Abinda zai baka haushi shine mu za ka ga a arewacin Najeriya duk wani wanda yake ƙoƙari lallai ya tabbatar da cewa wa'innan azzalumai an kawo ƙarshen su. To amma abinda zai baka haushi shine sai ka ga talakawa sun fito ko da wani lokaci suna zargin wannan mutum, domin yanzu kowa ya san a ƙasar nan tamu Najeriya akwai babban malamin addini Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah, wanda yana daga cikin manya-manyan malamai na ƙasar nan tamu Najeriya ɓangaren Izala, wanda lalle ya yarda da cewa a sulhu da 'yan bindigar nan domin a daina kama mutanenmu ana kashewa. Amma kuma sai aka samu wasu munafukai daga cikin musulmi inda suke cewa lalle wannan babban malamin addini Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah lalle shi ma ɗan bindiga ne, inda aka yi mai shari kuma ake ƙoƙarin a ɓata mashi suna. Abinda zai baka haushi kuma irin wannan sharrance-sharrance da ake malamai, lalle wannan ba shine farko ba kuma ba shine ƙarshe ba, tunda duk wanda zaka ji sun fito lalle suna ƙoƙarin ɓata sunan malamai, to zaka samu mafi yawanci lalle 'yan iska ne, ba mutanen arziki ne ba, domin ko da wani lokaci su dai malaman addini irin ƙoƙarin da suke yi a ƙasar nan lalle ni na tabbatar da ana bin shawarwarin da suke bayarwa, shugabanni suna bi, talakawa suna bi, masu kuɗin nan suna bi. To ni na tabbatar halin da muka shiga ciki a arewacin Najeriya lalle ba za mu taɓa shiga cikinsa ba, tunda kowa yanzu ya san irin fargabar da muke fama da ita. Yanzu duk inda zaka shiga a arewacin Najeriya kana cikin fargaba, in ka tafi gona hankalinka bai kwanta ba, in kana cikin gidanka hankalinka bai kwanta ba, sannan kuma idan ka bi titi daga wata jiha zuwa wata jiha shi ma hankalinka bai kwanta ba, domin ka san ko da wani lokaci zaka iya cin karo da wa'innan azzalumai da manya-manyan bindigogi, inda kuma wani lokaci in mota bata tsaya ba take yanke za su buɗe mata wuta inda za su kashe mutane, wanda kuma kwanan su bai ƙare ba, haka za a ɗiba a tafi da su daji. Gashi dai ko da wani lokaci hukumomi na tsaro suna kira cewar kar wanda ya suke ya ɗauki kuɗin fansa ya ba wa'innan mutane, domin dai in ka ba su kuɗin fansa duka ɗaya ne, in sun samu nasarar kama ka kashe ka za su yi, in ma baka ɗauki kuɗin fansa ka ba su ba lallai kashe ka za su yi. Wanda kuma ko da wani lokaci duk mutumin da yake sana'a kuma ya ga cewar yana samu a cikin wannan sana'a, to lallai an tabbatar da cewar ba zai taɓa iya haƙura ba. Amma idan mutum ko yau ya tabbatar da cewar ya yi garkuwa da wani, ya buƙaci a ɗauki kuɗin fansa a bashi, amma kuma lalle an hana shi wannan kuɗin fansa, kaga dole zai haƙura. Amma in ya tabbatar cewar duk wanda ya ɗauka za a ɗauki wannan kuɗin fansa a bashi, to ni na tabbatar ba zai taɓa daina harkar garkuwa da mutane ba, domin yanzu dama matasanmu sun shiga cikin wannan harka, duk da dai gashi kowa san cewar wannan abu ne mara kyau, kuma duk wanda yake yin sa ya san cewar lalle mutane ba su taɓa son sa ba. Dan Allah dan Annabi, Idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Rahotanni sun bayyana cewa wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kashe sojoji tara da ɗan sanda guda ɗaya tare da wasu fararen hula a wani harin kwanton ɓauna da suka kai a ƙauyen Giran Masa da ke ƙaramar hukumar Shanga a jihar Kebbi. Gwamnan jihar Kebbi, Nasir Idris, ya tabbatar da faruwar lamarin yayin da yake zantawa da manema labarai bayan ya kai ziyara a ɗakin ajiye gawarwaki da kuma sashen kula na gaggawa na asibitin koyarwa na tarayya da ke birnin Kebbi, inda aka kai waɗanda harin ya shafa a ranar Laraba. Harin dai ya faru ne a daren ranar Talata 24 ga watan Maris shekara ta 2026, inda aka kuma hango maharan sun ƙona motocin yaƙi guda biyu na sojojin. Da yake mayar da martani kan wannan batu, Gwamna Idris ya bayyana harin a matsayin rashin imani, yana mai tabbatar da cewa gwamnatin jihar Kebbi za ta ɗauki nauyin kuɗin jinyar waɗanda suka jikkata tare da tallafawa iyalan sojojin da suka rasa rayukansu. Wannan lamari abin takaici ne. Waɗannan sojoji sojoji ne da ke kare rayukan al'ummar jihar Kebbi, amma suka tsinci kansu a wannan hali. Gwamnatin jihar Kebbi ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen kare rayuka da kuma dukiyoyin al'ummar jihar Kebbi, a cewar gwamnan. Ya kuma yi addu'a ga waɗanda suka rasa rayukansu tare da jaddada ƙudurin gwamnatinsa na ci gaba da inganta sha'anin tsaro a faɗin jihar. Daga ƙarshe gwamnan ya wuce zuwa wurin da harin ya faru domin duba halin da ake ciki da idonsa. Ibrahim Abubakar, Nagari FM.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.